Warahmatullahi wa barkanmu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. Kamar kullum dai yadda kuka sani, jiya in kun lura mun yi akwai bidiyo da muka yi maka sa a cikin YouTube channel dangane da yadda ake samun alkhairi a cikin wannan airdrop mai suna MetaMask, wanda sun yi alƙawarin za su ware guda tiriliyan 2 za su raba, wanda ke value a lokacin yana da value na dala miliyan 1, wanda kuma kun san duk wanda zai yi haka, so kun san ba ƙaramin mutum bane. So abin da nake so a nan shine, kamar yadda muka magana jiya, mun yi bidiyo na nuna maku nunin cewa duk wanda idan ya participate ya cike wa'innan ƙa'idojin, so za su ba shi guda miliyan 30, sannan da fara za su baka miliyan 10. So a jiya ina da miliyan 30, wanda kuka duba kuɗin za ku ga 17 to 18,000. But amma yau saboda na samu referral, kamar da kuka sani, within 2 business, 2 working days insha Allah to 3 days za su distribution din shi kamar da kuka saba gani. So alhamdulillah, nawa na referral ya shigo kuma ya ƙaƙƙaru, alhamdulillah. Kamar da kuke kallo, idan muka shiga a daidai nan ne dai inda na shiga jiya nake nuna muku, wanda nan ne wallet ita shine dai wallet ɗina wanda nake tara airdrop. So kun gan shi dai, gashi nan muna rating 47,600 and something, 80 million, wanda kun ga an samu referral kenan. So alhamdulillah, ina ba mu shawara duk wanda bai yi participating ba ko kuma bai yi cike wa'innan abun ba, so ya duba bidiyon mu na baya da muka yi. Idan sabo ne kai, kamar yadda muka saba, mukan so ka mana liking, sannan ka danna mana subscribing, domin a koda yaushe kana iya samun alkhairi kamar yadda ka ga wannan insha Allah dangane da YouTube channel ɗinmu. Sannan kuma idan wannan bidiyon shine ka kalla ko shine ka riska a farko baka riski wancan ba, so a cikin description za mu sa wancan link dai na wancan bidiyon da muka yi jiya, wanda in Allah ya so yarda idan ka koma ka kalle shi, to zai kai ka har inda za ka yi komai da komai kamar yadda kuka sani. Yawwa, wannan shine. To kamar yadda muka saba, wannan bidiyon ba wai tsawo zai ba, dama bayani ne dangane da mutane su gane cewa tabbas ana bada abin nan, kuma gashi kun ganin mu idan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.